Kun san da cewa sunayen gwarazai da Grammy take fitarwa duk shekara ta fitar da na shekara ta 2026? Kuma wani abin farin ciki, ku cinka mana. Ku cinka. Shi ne ƙasa ta Najeriya a wannan karan ba kawai baƙuwa ba ce ba a Grammy, ta zama babban ɓangare na wannan Grammy na shekara ta 2026 ƙwarai da gaske. Gwarzon mawaƙinmu Burna Boy ya shiga jerin Best African Music Performance na wannan karin da waƙarsa mai taken Love, da kuma Best Global Music Album da kundinsa mai taken No Sign for Weakness. Davido da Omah Lay kuwa da wannan waƙar tasu ta With You, wacce ta zamo gwarzuwar shekara, ta shiga jerin Best African Music Performance na wannan Grammy na shekara ta 2026. Sai kuma sarauniyar 'yan matan mawaƙan Afirka, wato Ayra Starr, haɗin gwiwar da ta yi tare da Wizkid a waƙar Gimme That, ita ma ta shiga jerin Best African Music Performance na wannan Grammy ɗin. To amma fa ku dakata, ta yaya muka cimma wannan mataki? Tun kafin mu san da gilashi na Burna Boy ko wanka na Wizkid, King Sunny Ade shine ɗan Najeriya na farko da ya fara samun nasarar shiga jerin gwaraza na Grammy a shekara ta 1984 da kundinsa na Synchro System a matsayin Best Ethnic or Traditional Folk Recording, duk da cewa bai samu nasarar samun Grammy ɗin ba a wancan lokacin. Da kuma wacce ta fara kawo Grammy gida Najeriya, duk da cewa ita ruwa biyu ce, ma'ana Nigerian British, ita ce Sade Adu da ta samu nasarar Best New Artist a shekarar na 1986. Kada dai mu manta, mazaunin gida Najeriya da ya fara kawo Grammy shine Burna Boy a shekara ta 2021. Ya shiga da kundinsa mai taken African Giant, sai ya samu nasara da kundinsa mai taken Twice as Tall. Wannan nominations ɗin da ƙasa ta Najeriya ta samu ba wai kawai domin girmamawa ba ne, wata babban nasara ce da mataki da ƙasa ta Najeriya ta kai a idon duniya. Wannan yana nuna cewa a ko'ina a duniya ana sauraron ƙasa ta Najeriya. Domin haka, ko kana ƙungiyar Ayra, ƙungiyar Omah Lay da Davido, ko ƙungiyar Gwarzo Burna Boy, ya zama dole kai farin ciki da wannan nasara da ƙasa ta Najeriya ta samu. Jama'a, menene ra'ayinku? Ku faɗa mana a comment section.